Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi musamman dangane da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Duba da cewar a halin yanzu dai ya tabbata cewar an dawo fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Bayan an karkare wasannin ƙarshen mako, hankali ya karkata ne ga wasannin tsakiyar mako, yayin da ranar Litinin da Talata kamar yadda ka sani wasanni a gasar cin kofin zakaru, ranar Laraba ma wasanni a gasar cin kofin zakaru, yayin da a ranar Alhamis kwa karawa za a gasar cin kofin Europa. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wasannin ranar Talata ne a daidai wannan gabar, yayin da kamar yadda ka sani dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta kara da Chelsea, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan za ta dangana birnin Naples domin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Karawar AC Milan kai afuwan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a birnin Naples a filin wasa na Stadio Diego Armando Maradona. Za mu dubi waɗannan wasanni gabaki ɗaya daidai wannan lokaci domin mu ga irin wainar da za a toya a ranar Talata mai zuwa, dan ganin cewar mun samu tabbacin shirin da jerin ƙungiyoyi suke yi dangane da tunkarin wannan babban wasa zagaye na biyu. Kamar yadda ka sani da Real Madrid ta doke Chelsea da cibi da nema wasan farko, inda ita ko AC Milan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ci tak mai ban haushi a can wato birnin Milan ɗin ta ƙasar Italiya. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni kamar yadda na faɗa, amma kafin sannan mu fara ɗan waiwaye adon tafiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da karawan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United, wanda an bayyana cewar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United Declan Rice ya taɓa ƙwallo da hannunsa a lokacin da ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta samu bugun daga sai mai tsaron gida bayan kuskure da Thomas Partey ya tafka, wanda an bayyana cewar na'urori na VR ba su samu nasarar hasko wannan ɓangare na wajen da dan wasa Declan Rice ya taɓa hannunsa da ƙwallo ba. Saboda me? Saboda na'urori da suke da shi na ɗaukan bidiyo na wato kamarori da suka sanya filin wasa bai iya haɗa kowannan sashe ba. Sai a safiyar Litinin aka samu wannan tabbaci daga sassa daban-daban na cewar Declan Rice ya taɓa wannan ƙwallo da hannu, wato ba a duba wannan al'amari ba, kuma an bari ƙungiyar ta West Ham United ta samu ta warware ƙwallo a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Arsenal dai a wannan kakar ta sha gwagwarmaya dangane da abubuwa da dama gaskiya. Kama daga hukunce-hukunce da aka yanke mata waɗanda an yi tsauri dangane da waɗannan hukunce-hukunce da dai sauran abubuwa daga sassa daban-daban. Har wani mataki da aka kai ma an bayyana cewar alƙalin wasa da ke cikin ɗakin na'ura na bidiyo a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford wato Lee Mason, wanda har hakan ya kai gama wato alƙalin wasan ya ajiye aikinsa na cewar yana cikin ɗakin na'urar na VR an ɗago ƙwallo an zira Arsenal ƙwallo ana duba satar gida, amma wai ya manta bai ja layi na ganin cewar an tabbatar da ɗan wasan ƙungiyar ta Brentford yana cikin satar gida ko babu ba. Wannan ai ba uzuri ba ne, ba a kyauta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Matsalan irin wannan hukunci shine fa ko daga zaran an yanke an tashi a wasa shikenan ba an gama da ku, ba wani abu da za ku iya, duk wannan haƙurin da za a ba ku aikin banza ne kawai, duk maganan banza ne. Ba a kyauta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar ko shakka babu. Dole ne hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta dubi wannan abubuwa. Babu yanda za a alƙalin wasa ya bacci ya tashi ya zo busa wasa kawai yanke hukuncin da rayuwar mutane da yawa yana kai, fatan mutane da yawa yana kai, kuma yi abin da yake so. Ya kamata a ce sun tsaftace ayyukansu don ganin cewar ba a samun irin waɗannan kurakurai. Kamar ni ne yanzu kawai in zo in wallafa maka bidiyo a wannan shafi kawai sai ka gani ina wani abu daban ba tattauna akan ƙwallo ba, ai ya zama aikin banza kenan. Kamar kawai zo in zauna ne in ba ku labarin banza dofi in tashi in tafi, ba abin da kuka sani da shi ba kenan. Kun zan zo in zauna ne in cire bayani akan abin da yake faruwa a duniyar ƙwallo. To in ka zo wajen aiki kai aikin ka shine abin da ake so, ba ka tsaya kana wasa ba. Alƙalan wasa ba sa kyauta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, magana ta gaskiya. Wannan abu yana min ciwo in na ga irin abubuwan da suke faruwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, musamman a ɓangaren da ake maganan yanke hukunce-hukunce a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci da ake dab da karkare kakar wasar ma gabaki ɗaya. Yayin da tuni muka ga jerin 'yan wasa da hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta fidda waɗanda za a yi fafutukan ganin cewar an sanya su a cikin jerin 'yan wasa 11 da suka fi taka rawar gani a wannan kakar a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Jerin masu tsaron raga dai a daidai wannan lokaci kamar yadda kake gani akwai mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United wato Nick Pope, Ramsdale na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Alisson Becker na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Bernd Leno na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, akwai Kepa Arrizabalaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Alaman tambaya, za mu dawo mu dubi wannan al'amari. 'Yan wasan baya Akwai ɗan wasa Gabriel Magalhaes na Arsenal, William Saliba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Kieran Trippier na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Steve Botman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle tare da Zinchenko na Arsenal, Thiago Silva na Chelsea, Lisandro Martinez na Manchester United, Ben Mee na Brentford, Luke Shaw Manchester United, Christian Romero Tottenham Hotspur, akwai Ruben Dias na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, 'yan wasan tsakiya Martin Odegaard na Arsenal, Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Casemiro Manchester United, Rodri Manchester City, Bruno Guimaraes Newcastle United, Alexis McAllister na Brighton, Palhinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, akwai dan na Fulham kai afwan, ga dan wasa James Maddison na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, Solly March na Brighton, Mitoma na Brighton, akwai dan wasa Rodrigo Bentancur Tottenham Hotspur, akwai dan wasa Pierre-Emile Højbjerg na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur din a daidai wannan lokaci kamar da kake gani. Ga 'yan wasan gaba, dan wasa Erling Braut Haaland, Bukayo Saka na Arsenal, Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, Gabriel Martinelli Arsenal, Jack Grealish Manchester City, Marcus Rashford Manchester United, Mohamed Salah Liverpool, dan wasa Almiron na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, ga Kai Havertz na Chelsea alaman tambaya, ga dan wasa Riyad Mahrez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da kuma Darwin Nunez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kamar yadda ka ga cikakken jadawalin a daidai wannan lokaci na waɗannan jerin 'yan wasa da za su yi fafutukan ganin cewar an fidda jerin 'yan wasa 11 wanda suka fita karawar gani, an sanya su a cikin tawagar 'yan wasa da suka fita karawa a wannan kakar, kamar yadda ake faɗa a turanci team of the season. To ga jerin 'yan wasa da aka fitar. Ba tsaron raga ko shakka babu bani da wani alaman tambaya akan wannan ɓangare sai ɗan wasa Kepa Arrizabalaga na Chelsea. Dan Alisson Becker na Liverpool duk da tana gwagwarmaya gaskiya na iya ƙoƙarin sa. Na akwai lokacin da ake ba masa da irin ceto da yake wa ƙungiyar ta Liverpool. Ga dan wasa Ramsdale na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi ma yana iya ƙoƙarin sa a wannan kakar, kuma yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ke fafutukan neman lashe safar hannu ta zinari a ƙarshen kakar wasa, Golden Glove a turanci. Ga dan wasa Nick Pope na Newcastle, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa. Dan wasa Kepa Arrizabalaga me ya shiga cikin wannan jadawali? A ka zauna ka tambayi kanka me ya aikata. Chelsea gwagwarmaya take, kullun cin ta ake, ba wani abin kirki da yake taɓukawa. Ga David De Gea na Manchester United wanda a wannan kakar babu mai tsaron ragan da ya kai shi fafata wasanni ba a zira masa ƙwallo ba. Shi ne ke kan gaba a cikin jerin masu tsaron raga da ke neman lashe kyautar safar hannu ta zinaran a daidai wannan lokaci. Babu David De Gea, ga kuma Kepa Arrizabalaga a ciki. Ban sani ba ko suna son sanya ɗan ƙasar Sifaniya ne a cikin jadawalin, sai kuma suka yi kuskure suka sanyo wanda ba shi ba ne ya kamata ya shiga. Ga dai abin ga yanda yake. Yan wasan baya ba wani alaman tambaya kai, duk yan wasan sun cancanci kasancewa a ciki, kama daga musamman yan wasan baya na Arsenal su Zinchenko, su William Saliba da Gabriel Magalhaes, duk sun yi ƙoƙari gaskiya. Lisandro Martinez ma iya nasa ƙoƙarin a wannan kakar ko shakka babu. Thiago Silva ma ya taɓuka abin kirki idan ka dubi bayanin yadda yake a daidai wannan lokaci. Yan wasan tsakiya, akwai ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Bruno Fernandes wanda babu shi a cikin wannan tawaga. Babu Bruno Fernandes a cikin tawagar 'yan wasan tsakiya, kuma a cikin jerin 'yan wasan tsakiyar gaba ɗaya na Premier babu ɗan wasan da ya kai Bruno Fernandes haɗa damammaki wa jerin 'yan wasansa daga cikin wasa. Kuma Bruno Fernandes, in dai za a yi magana ta gaskiya, za a masa adalci, ɗan wasa ne wanda idan babu shi a tawagar Manchester United sai kaga al'amuran sun canja, za ga suna gwagwarmaya. Ya taɓuka abin kirki a wannan kakar wanda ya cancanci a ce ya kasance a cikin wannan jadawali, amma babu shi. Gasar Premier ban san me kuke tunani ba. Kevin De Bruyne ya cancanci shiga cikin wannan tawaga ko shakka babu. Martin Odegaard ya taka rawar gani, Casemiro tare da Rodri duk sun yi abin kirkin da ya kamata a ce sun shiga cikin wannan tawaga idan ka dubi bayanin yadda yake. Babu wani sauran alamar tambaya dangane da 'yan wasan tsakiya irin su Bruno Guimaraes ma gaskiya. Duk sun taɓuka abin kirki da ya kamata a ce suna cikin wannan jadawali. Kazalika 'yan wasan gaba, Erling Braut Haaland ta ai inda wannan kama ko ban yi magana zama lambobin da yake da shi ya tabbatar maka da komai. Ƙwallo 32 yake da shi tun yanzu ma ya zo dab da karya tarihin 'yan wasa da suka fi da ƙwallo kakan wasa guda, kaka mai ɗauke da wasanni 38, yana ci gaba da tafiya akan ganiyansa. Marcus Rashford mun san irin rawar da ya taka. Muhammad Salah duk da gwagwarmayar da Liverpool take shi ma yana iya ƙoƙarin sa na zira kwallaye wa ƙungiyar. Sanya Kai Havertz a cikin wannan tawaga fi dan Allah, ta ina Kai Havertz ya shiga cikin? Kai Havertz yana da kwallaye 5 a gasar Premier kuwa? Kan bala'i. Ban san ta ina Kai Havertz ya shiga cikin wannan tawaga ba idan ka duba lissafin yadda yake. To ga dai abin gashi. Sai a hankali gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dai za dai mu jira mu gani. Ka san dama wani lokaci kawai irin waɗannan hukunce-hukunce, musamman abu in dai an zo ga maganar zaɓe, sai dai kawai dai ka yi haƙuri da abin da ka gani, musamman magoya bayan ƙwallon kafa. Abubuwa ne daga sassa daban-daban wanda mutane Daga sassa daban-daban suke zama su tara bayanai kafin su sanya shi. Su gasar Premier sun san dalilin da yasa ba su sanya 'yan wasan da muke ganin ba su shiga ba, kuma sun san dalilin da yasa suka sanya 'yan wasan da muka gani bai kamata a ce sun shiga ba. Amma fa wani bayanin ba sai an gaya ma ba, ƙarar yake a fili, musamman bayani irin na su Kepa Arrizabalaga da Kai Havertz. Me suka shiga cikin wannan tawaga fi sabilillahi. Mu tsallake wannan bayani daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci, yayin da a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai dai za a dawo fafata wasanni kamar yadda na faɗa. AC Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli birnin Naples ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, karawa wasa na biyu bayan AC Milan ta doke ƙungiyar ta Napoli da ciɗe tak mai ban haushi wasan farko. Kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da tun watan Fabrairu nasara ɗaya kacal ta samu, kuma shine akan ƙungiyar nasarar nasarori biyu kai abuwan a gasar Serie A, nasara ɗaya take da shi a dukkan gasanni, kuma nasarori biyu da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli a wannan kakar a karawar da suke a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Gwagwarmaya kawai take a gasar cin kofin Serie A, amma da alama ta fahimci inda lagon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli yake, kuma ta karya mata alƙadari tare da sanya a zuciyarta cewar a shirye take don ganin cewar a wannan karo ta sake samun nasarar doke ƙungiyar ta wato Napoli a wannan kara da suka yi. AC Milan dai a wannan kakar tana gwagwarmaya ko shakka babu idan ka dubi lissafin yin da yake, amma gasar cin kofin zakaru kamar ta san abin da take yi. Ba ma ita kaɗai ba, sauran ƙungiyoyi a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya sun san irin abin kirki da suke taɓukawa. Shiga cikin wannan wasa dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan din za ta kasance tare da jerin jadawalin 'yan wasan ta gabaki ɗaya. Rafael Leao yana nan, Olivier Giroud dukkaninsu suna nan da Brahim Diaz, wanda duk sun shirya domin tunkarin wannan wasa. Amma fa bayani na gaskiya shine za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tare da fitattun 'yan wasan ta wanda babu su da dama. Babu dan wasa Zambo Anguissa wanda ya karɓi jan kati a karawa wasan farko bayan ya karɓi katin gargaɗi guda biyu. Babu dan wasa Kim Min Jae wanda shi ma an sallame shi a wannan karawa, an ba shi katin gargaɗinsa, wanda hakan ya tabbatar da cewa ba zai fafata wasa na biyu ba. Kaga 'yan wasa fitattu guda biyu babu su a cikin wannan tawaga, amma Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da Super Eagles ta Najeriya ya dawo kuma zai taka wannan karawa. Kaga ko idan babu waɗannan fitattun 'yan wasa biyu, dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ta Napoli zai dawo cikin wannan gurbi na a samu wani fitaccen dan wasa wanda ya shirya taka leda a wannan babban wasa tsakanin ƙungiyar ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar ta cin kofin zakaru. Tsakiyar fili dai dan wasa Elmas yana nan tare da Piotr Zielinski da kuma Lobotka, wanda su ne ake sa ran za su cike gurbin da dan wasa Zambo Anguissa zai bari wa ƙungiyar ta Napoli, yayin da Victor Osimhen dawowansa dai ke da wuya, dan wasa Giovanni Simeone ya samu rauni, yayin da shi Raspadori ya san cewar lokaci ya da zai ba da wuri. AC ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ƙungiya ne wanda a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru babu wanda ya kai ta zira ƙwallo. Amma abin da zai baka mamaki shine tun da Victor Osimhen ya samu rauni, ƙungiyar kwallayen da ta zira gabaki ɗaya guda biyu ne cikin wasanni huɗu da ta fafata. Kaga ko hakan ya nuna mahimmancin Victor Osimhen a cikin wannan tawaga. Amma za mu jira mu samu tabbacin wannan bayani musamman a karawar da za su yi a wasan su da ƙungiyar ta AC Milan, ya muhimmancin Victor Osimhen yake a cikin wannan tawaga. Duk da wasa ɗaya bai kamata ce zai sa a yanke hukunci dangane da ɗan wasa a cikin wani tawaga ba. Amma Victor Osimhen wannan wasa ne da ya kamata a ce ya tashi tsaye don ganin cewa ya tabbatar da muhimmancin sa duniyar ƙwallon kafa wa ƙungiyar ta wato Napoli a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a gasar ta cin kofin zakaru. Za da biyan kallo a wannan kara ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga yadda wasan zai kasance tsakanin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu. Kazalika idan muka tsallake karawan ƙungiyar ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, akwai babban wasa. Birnin London, filin wasa na Stamford Bridge, Chelsea za ta karɓa kuncin Real Madrid ƙarfe 8 shi ma agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. To, mu dubi masu matsakin baki yanzu, Chelsea. Chelsea dai wasanni shida kenan ba tare da ta samu nasara ba a daidai wannan lokaci a jere. Wasa huɗu ba tare da ta zira ƙwallo ba kafin karawanta da Brighton wanda ta doke ta a wasan da suka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai a wannan wasa ne dan wasa Conor Gallagher ya zira ƙwallo ɗaya tilo da Chelsea aka warware daga baya aka doke ƙungiyar da ci 2-1 a karawar da suka yi da Brighton. Brighton ta mamaye wannan wasa, kashi 70 na ƙwallo ta mallaka, kuma ta doke Chelsea da ci 2-1 wannan wasa da suka duk da asarar damammaki da ta yi a gaban raga. Wanda a wani mataki ma na tsammanin cewar ƙungiyar ta wato Brighton ta cancanci ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kusan ci 6 da banza. Amma shiru kake ji, babu wani labari, sai dai kawai Chelsea ta sha kai a wannan karawa. Frank Lampard ba mai horoswa ba ne wanda na na faɗa kamar yadda ake tsammanin zai jagoranci Chelsea. Babu inda Lampard zai kai Chelsea, magana ta gaskiya. Babu yadda za a ka sallami Graham Potter ka kawo Frank Lampard.
Daga Thomas Tuchel ka sauko Graham Potter, ka ƙara sauka wai ka kame horo zuwa Frank Lampard. Me Lampard zai ma karawan wasanni da Real Madrid a gasar cin kofin zakaru? A ƙarshe ban kwana za su yi da gasar ta cin kofin zakaru a wannan kara da za su yi. Ƙungiyar da take buƙatar akalla ƙwallaye uku a raga ba tare da ta an warware ko guda ɗaya ba a karawa da za ta yi da masu riƙe da kambun gasar da cin kofin zakaru, ƙungiya irin Real Madrid da ta san kwanan zance a gasar cin kofin zakaru, wanda kar wasanni da ita a gasar matsala ne, shine za ku tunanin haka? A ba zai yi ba gaskiya, zai wuya. Chelsea ba ta zira ƙwallo, 'yan wasa irin su Kai Havertz ne fa suke da su a gaba. Dan wasa Noni Madueke babu shi a wannan lissafi gabaki ɗaya, duba da cewar ba a masa rajista ba, babu dan wasa Badiashile, duk babu su. A cikin tawagar Chelsea dai da alama dan wasa wato Thiago Silva zai dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Chelsea, duba da cewar an tabbatar ya murmure kuma ya dangana birnin, wato ya yi atisaye ka afuwan a shirye-shiryen da Chelsea take na tunkaran wannan wasa, wanda ina ga wannan gogewansa zai amfani wa Chelsea a ɓangaren tsaron baya domin ya tare dan wasa irin Karim Benzema da su Vinicius Junior. Amma shi kadai bai isa fa ya komai ba. Wesley Fofana yana nan a cikin wannan tawaga, amma tambayin shine Chelsea waye za ta tunkara? Real Madrid ne mai dan wasa Karim Benzema wanda yake da kwallaye 90 a gasar cin kofin zakaru, da wato dan wasa Vinicius Junior wanda a wannan kakar ya zira kwallaye fiye da 20 wa Real Madrid, ya ba da tallafi an zira ƙwallo fiye da 10 ƙungiyar ta Real Madrid a dukkan gasanni da ya fafata wasanni wa ƙungiyar. Real Madrid ƙungiya ce wanda idan an zo wannan mataki zaka ce babu wata ƙungiya da ta kai ta. Cikin wasannin ta 19 a cikin wasannin da ake fafata a gasar cin kofin zakaru bayan wasannin rukuni, Real Madrid wasanni 19 babu wata ƙungiya da ta taba doke ta bayan Real Madrid din ta doke ta a wasan farko da ci 2-0 a cikin waɗannan wasanni 19 sai Monaco, wanda wannan matin a shekara ta 2000 da ko huɗu ne ina ga kofiyar hakan ya faru. To kaga ko wannan aiki ne wanda Chelsea bata isa ta aikata shi duba da irin gwagwarmaya da take yi, wanda a ƙarshe gaskiya na fi tunanin Real Madrid za ta dangana zagayen gaba domin ta yi dakon ɗaya daga cikin Manchester City ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da 'yan wasanta suna nan su ma cikin ƙoshin lafiya domin shirin tunkarin wannan wasa. Toni Kroos da Vinicius Junior duk da sun rasa karawar Real Madrid da ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta da suka fafata da ita, sunan ya dan kwanta mun, da suka fafata da ita a ƙarshen makon da ya gabata. Real Madrid din a halin yanzu an tabbatar da cewa 'yan wasa Vinicius Junior da kuma Toni Kroos sun dangana birnin London da sauran tawagar 'yan wasan Real Madrid domin tunkarar wannan wasa. Za dai mu jira mu gani, amma magana ta gaskiya shine akan takarda, bisa ga abin da muka gani da idonmu, Chelsea ba ta daure dama wannan karawa. Amma mintuna 90 ka iya tabbatar da haka a daidai wannan lokaci a karawar da zai gudana a ranar Talata tsakanin Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Kada ka manta ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.